When the information got to us as a community, as Christians, in this small community, that is the school, but it is a nation. I call it a nation because almost all the states have one or two of the staff that are working here. So I call it a nation. We feel so delighted as Christians with worship. I want to appreciate the Almighty God that made this development to take place and to use this opportunity to appreciate the donor. Definitely, whatever you do, that one or two will benefit more religiously, I think you have a reward. Now we are standing here to appreciate and thank the Almighty God, the creator of heaven and earth, the visible and invisible God, the only and only God. Before all of us were created, He knew that a day like this will come, and by this time all of us will be here. And that is why we are here. We give glory to Him. I want to still thank the donor. We will never be tired of saying thank you because you have added the number of structures that we have here. We, the Christian community, we must be happy because unofficially I know the small place we were using and the Muslim using a bigger place. Now they will move to this place. I believe the bigger place will be given to us. The school is growing by population. So we pray that the donor of this structure, the mosque, where only and only God will be worshipped, that God will bless him. I also want to thank all of us that find time to be here. Definitely, I know there's a reward. And with that, I stand to say, with every respect and honor given to each and every one of us according to the one that has been bestowed by him, I mean by the Almighty God, on that particular person, that God will continue to bless you all. Jama'a, ina maku godiya. Daidai wannan lokaci, I always like to crack a little joke, but this is not the playground. It's a serious ground. How I wish it were Kano, I would have used Hausa that we are playmates. I will blow my own Hausa and they will begin to reply me. But that notwithstanding, I stand here on behalf of the authority given to me by the commandant of this school. I appreciate the invitation given to us just yesterday that we should be here. I began to wonder and to even ask, will I even be allowed to enter here? The person that gave me the invitation, he said, "Why not? Even now, let's go. You will see how the place looks like." But the past days before today is just to pass by the street and maybe stand a distance. You know what you didn't know, you may read it wrongly. But when this invitation came to us, in fact, I feel delighted and honored. Muna godiya, muna godiya, you are all welcome. We pray that God will give us more resources and give us the mind of giving, of assisting, of helping one another. Because one thing is to receive from God and one thing is to use it for the human being and to the glory of God. Once more, I say you are all welcome. Barkanku da zuwa. Na gode, na gode, na gode.
Thank you very much. Muna godiya, Mr. Baba Philip. Allah ya ƙara ɗaukaka. Abu na gaba, saboda lokaci, za mu kira wanda ya gina mana wannan masallaci, kamar yadda kuka sani, Alhaji Mustapha Sha'ibu, amma ta wakilcin Alhaji Umar Sha'ibu kuma wanda aka sani da Baba Ajiya, zai zo ya ɗan yi bayani na minti 5. Na.
To, an rage masa, an dawo da shi minti 2 saboda lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddari rayuwarmu zuwa yau 7 ga watan Ramadan, wanda ake buɗe wannan masallaci mai alfarma, wanda ya tara manyan baƙi da kuma babban malaminmu a Sheikh Abdallah Gadon Kaya, da mai martaba Lamido Akko, da shugaban ƙaramar hukumar Akko, da kuma kwamishinan 'yan sanda, da manyan baƙi wanda lokaci ba zai bani dama in ambace su ba. Da farko na tsaya a madadin shi Alhaji Mustapha, muna miƙa godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddari yau ake buɗe wannan masallacin da Allah ya nufe shi ya gina. Wannan masallaci da aka gina ya biyo bayan alkhairai na shi ɗan majalisarmu na tarayya, Honorable Usman Bello Kumo, wanda ya yi sanadiyyar zuwan makarantar nan cikin garin Kumo. Muna godiya gare shi da ayyukan alkhairai da yake yi. Muna ƙara roƙon Allah ya ba shi ikon kawo alkhairai, ya ninninka alkhairai a cikin wannan constituency nasa. Bayan nan muna godewa hukumar wannan makaranta da ta ba da dama a zo a gina wannan makaranta, wannan masallaci a cikin wannan makaranta. Na tabbata da Allah, da a ce ba a kawo wannan makarantar ba, da babu wannan masallacin a nan, tunda da nan jeji ne, babu komi. Amma sanadiyan zuwan wannan makaranta, yanzu yau an zo an buɗe juma'a na farko a wannan makaranta. Bayan nan ina so in miƙa jinjina ga godiya ga shi buɗe wannan masallacin har an yi sallar juma'a a ciki. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da dukkanin mutanen da suka zo na kusa da nesa, kuma muna musu addu'a da fatan alkhairi. Alkhairan da yake cikin wannan wata mai alfarma, muna roƙon Allah ya yafe mana zunubanmu, ya karɓa mana ibadun da muke yi, ya ƙara mana haɗin kai. Su ɗalibai da suke karatu a cikin makarantar nan, muna musu addu'a da fatan alkhairi. Allah ya albarkaci karatun da suke yi, Allah ya sa in sun girma su yi ayyukan alkhairai a cikin ƙasar nan. Daga ƙarshe muna godiya da dukkan mutanen da suka zo buɗe masallacin nan, inda kowa ya zo nan lafiya, Ubangijin Allah ya mai da kowa gida lafiya. Muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Jawabin Alhaji Mustapha Shaibu kenan ta bakin ɗan uwa Alhaji Umar Shaibu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Na gaba za mu kira ranka ya daɗe Honorable Chairman Alhaji Muhammad Danladi, shugaban karamar hukumar Akko. Shi ma na san insha Allah akwai bayanai da zai zo ya gabatar. Muna maka maraba ranka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Mai martaba Lamido Akko, babban baƙonmu kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe, sauran malamai, babban shehinmu Sheikh Dr. Abdallah daga Kano, ba sai ka ce Gadon Ƙaya ba, da sauran manyan baƙi, assalamu alaikum. Ni gode wa Allah subhanahu wa ta'ala nake a madadin al'ummarmu domin samun ci gaba irin wannan, wadda kuma muke fata Allah ya ɗorar da irin wannan ci gaba a ƙaramar hukumar ta Akko. Na biyu, muna gode wa shi mai martaba Domin duk inda alkhairi yake, za ka same shi da farko farkon zuwa domin ya tabbatar ya shaida wannan abin da yake gudana, musamman kuma na addini. Allah ya ɗaukaka, Allah ya ƙara ci gaba. Kamar shi babban kwamishina namu na 'yan sanda, muna gaskiya alfahari da kawo ka Gombe State, domin daga zuwanka mun ga yunkure-yunkure da yawa a fadar jiha da ma ƙananan hukumomi. Abubuwa sun kakkama layi, wadda da abubuwa ba sa tafiya ma sun fara tafiya daidai. Don haka muna murna da zuwanka, kuma muna shirye da baka goyon baya dare da rana insha Allah, kamar yadda jami'anka da suke tare da mu a ƙananan hukumomi suke ba mu haɗin kai. Allah kuma ya taimake ka, ya taimake mu baki ɗaya. A bayan wannan, shi Sheikh associate professor ne ma, ba dokta ba ne, domin abun ya jima. A Dr. Abdallah Gadon Kaya, ina ji bara mun haɗu da shi a Abuja. Mutum ne mai hazaƙa, gudumawa da yake bayarwa a ƙasar nan da ma ƙasashen waje. Wato mu sai mu gode wa Allah da muke ƙaramar hukumar Akko, musamman a garin Kumo, yadda yake da tight schedules. Rannan mun gaisa da yamma zuwansa daga Kano a Abuja. Da magariba sai muka haɗu a wani masallaci, yana da muhadara a wajen. Kafin ya zo ya je wasu tsangayoyi ya yi muhadara, ya yi wa'azi. Daga nan kuma da muka yi sallar isha wani gu ya tafi. To idan ka gan shi a gari, wato ba za ka ƙirga irin wuraren da yake kai saƙonni na alkhairi na addinin Musulunci ba. Kuma ba ma a nan Abuja ba ko Kano ko dai Najeriya, har ƙasashen waje irin su Egypt, su Malaysia, su wasu ƙasashe har Turai, yana samun lokaci a cikin lokutansa ya je ya ba da lakcoci. To sannan duk da haka bai ga ƙanƙantar mu na garinmu ba, yake barin lokaci ya zo ya yi tafsiri a nan Kumo. To ba ƙaramin alkhairi ne a gare mu ba, kuma muna maka godiya matuƙar gaske. Allah ya ƙara ilimi, ya ƙara masa albarka, ya ji ƙan iyaye, sannan kuma Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya shigar da kai cikin Aljannatul Firdaus. A saurari jawabai, muna fata abubuwan da ake koya mana a cikin littafinmu mai tsarki, Ƙur'anil Karim, mu yi amfani da shi gwargwadon ikonmu, domin shi ne zai kawo mana zaman lafiya, shi ne zai ƙara mana tattalin arziki, shi ne kuma zai kare mu daga fitintinu na Yahudawa da Nasara da makamantansu. Don haka mu rinƙa yawaita addu'a, Allah ya ƙara mana ci gaba a ƙasarmu, musamman Kumo da kuma Akko Local Government da Gombe State da ma Najeriya baki ɗaya. Wannan masallaci muna godiya ma shi ɗan uwanmu Alhaji Mustapha, shi ma Allah ya masa wato gaskiya ya so shi, domin aikata irin wannan alkhairi ne ba kowa ke samun dama ba. Kana da halin yi amma ba za ka iya yi ba, sai wanda Allah ya yarda da shi zai irin wayannan ayyuka. Don haka ina masa murna da kuma fatan alkhairi, Allah ya ƙara masa ƙarfin dukiya ya ci gaba da irin ayyuka na alkhairi a irin wayannan. Makaranta, muna godiya domin irin himma da take yi da kuma shugabanni da suke manajin wannan makaranta suke yi. Muna nan a ƙaramar hukuma, mu kuma duk inda kuka ga za mu taimaka, muna shirye. In Allah ya yarda za mu iya ƙoƙarinmu, abin da ya fi ƙarfinmu kuma za mu bi har zuwa gaban mai girma gwamna a jihar mu ta Gombe, insha Allahu, domin samun ƙarin cin nasarar wannan makaranta da faɗaɗa fili da makamantansu. Muna fata Allah ya taimake mu. Yadda Allah ya tara mu muka yi sallah nan lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Honorable, muna godiya. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Waɗannan bayanai na alkhairi da aka yi, Allah ya saka maka da alkhairi. Ba tare da bata lokaci ba kuma, afuwa, zan kira shugaban wannan makaranta, SP Muhammad Ibrahim Galadima, wanda zai zo ya yi jawabin godiya, kuma wannan kusan shine abu na kusa da na ƙarshe. Mai martaba, a mana afuwa, an karɓi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Akko, Honorable Muhammad Ɗanladi Adamu, mai martaba Lamidon Akko, His Royal Highness Dr. Umar Muhammad Atiku, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe, CP Bello Yahaya PSC, mai girma Sheikh Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya, sauran manyan baƙi, ɗalibai da malamai, assalamu alaikum. A madadin ni karon kaina, malamai da dukkan ɗalibai na wannan makaranta ta Police Secondary School Kumo, muna miƙa godiyarmu ga Alhaji Mustapha Shu'aibu Kumo, wadda Allah ya ba sa ikon gina wannan masallaci domin sallah da sauran al'amura na addini. Muna roƙon Ubangiji Allah ya karɓi wannan aiki na alkhairi da ya yi, Allah ya yalwata dukiyarsa wajen amfanar shi kansa, iyalansa da al'umma baki ɗaya. Muna roƙon Allah da ya gina masa kwatankwacin wannan masallaci a gidan aljanna. Muna jaddada godiya ga shugaban ƙaramar hukumar Akko, Alhaji Muhammad Ɗanladi Adamu. Muna kuma ƙara sanar da shi cewa wannan makaranta ta Police Secondary School Kumo, wadda Honorable Usman Bello Kumo ya yi sponsoring ɗinta aka gina ta a wannan gari na Akko, ciyaman ɗin da ya gabace sa a wannan local government ɗin shi ya ba da wannan fili da aka gina wannan makaranta kyauta. Kuma makarantar, saboda bunƙasa da ci gaba da take samu, a yanzu haka wannan filin gaba ɗaya an gama gina ta. Satin da ya gabata daga London, shi Honorable Usman Bello kuma mun yi waya da shi, yake cewa ya ƙara samun dama na gina gidajen malamai guda 10. A halin yanzu, mai girma ciyaman, babu fili da za a iya gina wannan gidaje, kuma ya mana albishir da cewa any moment ɗan kwangilan zai iya zuwa cikin makarantar. So muna neman alfarmarka da kuma kamar yadda kai alkawarin cewa wajen faɗaɗa girman wannan makaranta, iya gwargwadon abin da za ka yi, za ka yi, in ta kama zuwa wajen His Excellency ne ma za ka buƙata a yi. So muna da buƙatan wannan fili, wadda muna da yaƙinin insha Allahu za ka wuce mana gaba a samu, saboda duk lokacin da ɗan kwangilan ya zo, matsalan inda zai yi gini ba zai zama sanadiyar rashin gina wannan gidaje a wannan makaranta ba. Muna jaddada godiyanmu ga mai martaba Lamidon Akko, wadda tun zuwa na wannan gari shekara 2 da suka domin ganin wannan makaranta ta bunƙasa yake mana, hatta kawo wannan masallaci da aka yi cikin wannan makaranta ya ba da gudunmawa mai yawa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Allah kuma ya albarkaci mulkinsa, Allah ya kuma ya sa zuri'arsa ta yi ƙargo wajen mulkar wannan ƙasa mai albarka. Muna jaddada godiya kuma wa Sheikh Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya, wanda ya kasance jigo ne wajen yaɗa musulunci a cikin wannan makaranta. Duk shekara in Allah ya kawo sa wa'azi a wannan gari na Kumo mai albarka, sai ya zo shi wannan makaranta domin ya yi lectures wa ɗaliban wannan makaranta. Kuma duk lokacin da zai zo, bayan lokacinsa da iliminsa da zai ba da a makarantar, to sai ya ma tanadi ababe na buɗe baki wa ɗaliban wannan makaranta. Malam, muna roƙon Allah ya sa maka cikin mizani, muna roƙon Allah ya baka tsawon rai, Allah ya baka lafiya, Allah ya ƙara maka ilimi mai albarka. Muna kuma ƙara godiya ta musamman Kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe, CP Bello Yahaya PSC, wadda a ƙurarren lokaci muka kai masa wannan gayyata. Jiyawar haka ina Gombe, bayan dukkanin ayyuka da yake gabansa, da na sanar da shi a take ya ce insha Allahu za a yi sallah da shi a wannan makaranta. Cikin yardan Ubangiji kuma da shi muka yi sallah a wannan makaranta. Ranka daɗe, muna roƙon Allah ya baka lafiya, Allah ya baka tsawon rai, Allah ya ɗaukaka ka zuwa ƙololuwar wannan aiki ta ɗan sanda. Muna kuma godiya wa dukkan manyan baƙi, malamai, jama'an garin Kumo suka halarci buɗe wannan masallaci. Muna roƙon Allah ya sanya muku cikin mizani na alkhairi. Muna roƙon Allah ya ƙara barin mu cikin zumuncinsa, cikin lafiyarsa, cikin arzikinsa. Mun gode sosai a madadin dukkan ɗalibai na wannan makaranta. Muna roƙon Ubangiji Allah ya maida kowa gida lafiya. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa kowa ya huce gajiyarsa. Mun gode, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jawabin shugaban wannan makaranta kenan, SP Muhammad Ibrahim Galadima. Allah ta'ala ya ƙara ma ɗaukaka a wannan jagoranci da kake yi. Ya ku yan uwa, kafin mai martaba Lamidon Akko, ina so in shaida muku cewa akwai shugabanni na ƙungiyoyi da dama a nan wurin. Na hango shugaban Fityanul Islam, akwai shugaban da'awa na Akko Local Government, akwai shugaba na Jama'atu Nasrul Islam, akwai shugabanni na ƙungiyoyi da dama da suka zo. Muna musu addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Mai martaba Lamidon Akko, Dr. Alhaji Umar Muhammad Atiku, uban ƙasa, shine zai gabatar da bayani na ƙarshe a yanzu. Ranka daɗe, muna maka fatan alkhairi.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Mai girma shugaban ƙaramar hukuma, mai girma kwamishinan 'yan sanda, mai girma malaminmu, ana ta inkiya Gadon Ƙaya, ne ina so na ce Kumo.
An gama.
Ina biyayya ga duk matakai na gaisuwa. An yi bayanai masu yawa, ba ni da wani sabo da zan ƙara. Sai dai na tabbatar wa shi commandant cewa an samu fili tunda ya yi magana ciyaman yana ji. Sa'annan kuma batun da na so a yi buɗe masallacin nan sati da ya wuce don a yi girke-girke abin nan. To sai suka ce wai za a yi da azumi. Don ban sani ba ko akwai sakataren shi commandant Sulaimano, ko shi ne ya hana watakila. Amma dai sai a yi packaging abin nan na buɗe baki a aika wa mutane. To muna godiya, kuma wannan masallaci ya samu wuri mai kyawu. Mun tabbata za a raya shi yadda ya kamata. Muna gode wa kwamishina sabo ful a jihar mu. Kuma kamar yadda ciyaman ya faɗi, har mun soma ganin canje-canje a yadda aikinsu yake tafiya su 'yan sanda. To muna masa addu'a, Allah ya ƙara masa jagora. Kuma Allah ba shi kariya da shi da dukkan ma'aikatansa. Domin aikin da suke mana suna buƙatar addu'an mu ainu. Muna gode wa shi Malam Abdallah shi ma da irin wannan ƙwazo. Chairman ya faɗi kaɗan daga ciki. Baran ƙara ba. Amma tsayuwar Reverend a nan, ai wane ne wanda ya yi maganan nan, ina ga kamar akwai hannunsa a ciki.
Gaskiya ne wallahi.
To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi duka.
Amin.
To muna so mu jaddada wannan masallaci ya shiga jerin masallatan Juma'a. To muna so mai girma chairman da duk sauran masu
Duba masallatan Juma'a su saka shi a cikin list na masallatan Juma'a mu. Kuma abin da za a yi wa duk limamai na masallatan Juma'a, wannan masallaci shi ma ya zanto za a yi wa limamin da jami'an masallaci. To kuma muna kira ga masu hannu da shuninmu, akwai ƙarin masallatai irin waɗannan a wurare da dama. Muna roƙo a ba da gudumawa a gina su domin ƙarin alkhairi ya bazu a ko'ina a cikin ƙasa. Zan takaita a nan, da shike mun san kwamishina watakila yanzu wayansa ma yana bugawa ana neman sa a ofis. Shi ma chairman mun san yadda ake fama. Muna roƙon Allah ya dukkan su ya yi musu jagora. Allah ya ƙara ƙarfafa shugabancin mu gabaki ɗaya.
Amin, ranka ya daɗe.
Yadda aka zo lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya.
Amin.
Kuma Allah ya ɗora wannan aiki na alkhairi a mizanin kowa.
Amin.
Ya sa sakamakonsa gidan aljanna.
Amin.
Musamman shi wanda ya gina masallaci, muna na ajiye shi a ƙarshe domin shi ne kan uwar gami.
Gaskiya ne.
Ba don an samu wannan abin nan da aka yi ba, da duk mu haɗu a nan ba.
Tabbas.
Muna roƙon Allah ya saka masa. Haka shi wanda a sanadiyansa aka samu ita makarantar ma kanta, to shi ma muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Mai martaba Lamido Akko kenan. Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara nisan kwana, ranka ya daɗe. A abu na ƙarshe, za mu nemi shi Dr. Abdullahi Usman Gadon Ƙaya ya zo rufe mana wannan taro da addu'a. Da aka makallahu a sa kwamishina na 'yan sandan jihar nan a cikin addu'a sosai, domin na jima ban ga mutum mai tawali'u irinsa ba. Ya zo an ware masa wuri ya shigo masallaci, ya ce a nan ma waje ya isa. Ranka ya daɗe, wannan gaskiya ba ƙaramin tawali'u ba ne, muna fata Allah ya ƙara ɗaukaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan sallama da na yi a huɗuba, zan ƙara wata sallama ta girmamawa ga iyayenmu da manya-manyan baƙi da Allah ya kawo su wannan babbar makaranta, Police Secondary School, Kumo, Akko Local Government, Jihar Gombe, Najeriya. Ni ma dai ba wani abu zan yi ba, addu'a ce zan rufe da kuma daɗa jinjina ga iyayenmu jagorori waɗanda suka bar ayyukansu da su aka zo aka buɗe wannan guri. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, Allah maka albarka. Ayyukanka na alkhairi da ɗabi'unka da halayenka sun bayyana, kuma wannan ya nuna cewa Allah yana son ka akan abin da kake yi da ƙoƙarin da kake yi. Yanzu mai girma ciyaman namu na wannan Akko Local Government yake gaya mana irin abubuwan da ake kawo na ci gaba da canje-canje a jihar Gombe gaba ɗaya. Allah ya ƙara maka ci gaba, Allah ya ƙara maka ɗaukaka. Ba zan manta ba da ubanmu, uban ƙasa Lamido Akko, wanda shi kuma shi ne kan uwar gami. Duk wani abu na alkhairi da ake yi, wallahi Allah shi ne shaida, yana da sakin fuska. Koyaushe gidansa ba notice muke zuwa, koyaushe, har lokacin da bai kamata ba ma muna zuwa. Rigingimu da aka yi ta samu tsakanin wasu garuruka da kake ta ƙoƙari da ba da gudunmuwa da taimako da agaji. Fatan mu Allah Ubangiji ya maka jagora, ya saka maka da alkhairi, ya riko da hannunka, kuma ya baka abin da kake so, Allah ya ciyar da kai gaba. Kuma muna fatan za ka isar da alkhairin nan da aka samu ga wannan ainihin wato makaranta da wannan gari da aka samu ga mai girma gwamnan jihar Gombe, cewa ga masallaci an samu, kuma ku kuka ba da gudunmowa, za ku ci gaba da bayarwa. Bayan wannan kuma ga neman taimako da ake na ƙarin faɗaɗa fili wanda za a samu a gina gidan malamai. Muna fatan insha Allahu tabaraka wa ta'ala Allah madaukin sarki zai baka dama ka taimaka. Kuma mai martaba Lamido Akko ya mana albishir, ya ce tunda wato an yi korafi ko an kawo kuka a gabanka, to kawai an ma samu wannan guri. Ba za mu manta ba da shi ma dan majalisar mu da yake ta ƙoƙari wajen taimakawa wannan guri da sauransu, da shugaban wannan makaranta duka gaba ɗaya, Allah musu albarka, da duk waɗanda ma ban ambata ba, da sauran malamai, ga sarkin malamai shi ma yana nan, Allah ya saka masa alkhairi, ga DPO mu shi ma duk yana nan, Allah muku albarka gabaki ɗaya.
Da sauran malamai da suka zo da ƙungiyoyi duka gaba ɗaya. Wannan ya nuna masallacin nan na kowa ne da kowa, kuma kowa zai zo ya amfana. A nan na faɗa cewa insha Allah mu a ɓangaren mu na almajirai masu karantarwa za mu ba da dukkan gudunmowa ta ciyar da wannan masallaci gaba na wajen da'awa da karantarwa da tsare-tsaren program na addini wanda zai ciyar da wannan makaranta gaba da ɗalibai insha Allah ta'ala da malaman da za su karantar bi idnillahi ta'ala. Abu na biyu, a ni ɓangare na insha Allah ta'ala za mu ba da, ko in ce zan ba da gudunmowa ta taimako ta Alƙur'ani guda 50 sababbi insha Allah ta'ala wanda za a karanta wannan a masallaci. Kuma na lura kamar babu wurin saka Alƙur'anin, shi ma insha Allah kafin na bar nan Kumo zan turo kafinta ya zo ya kawo shelves wanda za a ɗora waɗannan ƙur'anai guda 50 da za a fara da su. Kuma zan yi magana da shi mai girma kwamanda, idan har ana karanta ƙur'anan nan har ana buƙatar sama da haka, wannan ya nuna cewa kenan lalle ɗaliban nan suna nan, zan daɗa an tayo wasu 50 ɗin su zama 100 kenan bayan sallah insha Allah ta'ala. Ni ma bai kamata chairman local government shi cinye ladan nan gaba ɗaya, Lami da ya kwashe lada, kwamishinan 'yan sanda, kowa an faɗi gudunmuwarsa, ni an bani da huɗubar Juma'a kawai, to ni ma na miƙa nawa gudunmuwar insha Allah ta'ala. Allah ya sa albarka. So mu yi addu'a, Allah ya sa mana albarka, Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya sa aljanna makomar mu, Allah ya ji gan iyayen mu, Allah ya gafarta mana. Shugabannin mu da suka zo wannan guri, Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku gama lafiya, Allah ya ƙara muku girma, Allah ya yi muku damuwa, Allah ci muku gaba, duk abin da zai dame ku Allah ya yi. Mai girma gwamna Allah saka masa alkhairi, mai girma kwamishinan 'yan sanda Allah saka masa alkhairi. Muna godiya ƙwarai ga dukkan al'umma da suka girmama suka haƙura cikin rana suka zo wannan masallaci. Kuma lalle wannan guri har yanzu yana da buƙatar taimako da za a yi sama wannan guri taimako da ci gaban wannan masallaci da rumfuna da za a yi da na kwano saboda zafin rana, dan masallaci yana buƙata a daɗa faɗaɗa shi kuma du. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa.